Zagin Umar da su Usman, suke ɗaukan su munafukai, suke ɗaukan su ba musulmi ba, suke kawai ba Aliyu ibn Abi Talib. Sun zamanto karkatattu da irin wannan aƙida tasu. To amma irin waɗannan wani lokaci yana da kyau a musu abin da ake kira nitsatsen hira. Nitsatsen hira, irin hiran da abin nan Abubakar Muhammad ibn Tayyib ibn al-Baqillani ya yi da wani abin nan shugaban Rumawa, shugaban daular Bizantawa, lokacin da Abududdin ya tura shi a matsayin jakada can. Baƙillani ya mutu, Ibn al-Baqillani ya mutu hijira shekara 403. Kuma abin da ya faru a wannan fadar na sarkin Rum ya faru ne hijira na shekara 380 da wani abu. To abin da ya faru bayan ya isa Constantinople, can headquarter daular Bizantawa kenan. So bisa ga al'adar su, in an zo fada kamar yadda muke yi ɗin nan a nan har yanzu wurin sarakunan gargajiya, wurin wasu daga cikin sarakunan gargajiya, ba duka ba. Na ce ba duka ba saboda ina da shaida. Yawwa. Ko ni na sani sarkin Muri marigayi Umarun Abba kafin ya rasu muna da wayonmu, bayan an dawo daga idi don mutane su shaida a fili kuma a fadarsa, cikin jawabi dai a fada ya kira wani dogari ya ce to daga yau bai yadda ba wani ya zo fadarsa ya faɗi masa, in za a gaida shi a zo a yi sallama, sa'an nan kuma a gaisuwa irin ta musulunci. To kuma ni na sani akwai hakimai da yawa wanda duk ba za su da wannan ba, irin wannan ɗabi'ar ba. Saboda haka ba dukkan sarakunan gargajiya ba. Yawwa, ai komai duk abin da za a yi dole a samu istisna'i. Yawwa. To su a bisa ɗabi'ar su in an zo gaban sarki faɗuwa za a yi. Shi kuwa inhina'i a musulunci ba daidai ba ne, shari'a ta hana shi, domin wani nau'i ne na sujuda. Saboda haka sun san idan ya zo ta ƙofar da ya kamata haka zai zo ba tare da ya sun koya ba, su kodin su walakanta shi, sai suka kawo shi ta wata ƙaramar ƙofa haka. To da ya tashi shiga fadar sai ya shiga ta baya-baya. Kaga da ya walakanta sarki, kuma da abin da sarkin baya so abin da ya faru kenan. Saboda haka ya shigo ta baya-baya ya zo ya zanna, ya ba sarki baya kafin ya sake juyawa. Wannan girmamawa wanda sarki yake buƙata dai ba ta faru ba. To an samu munazara sosai, an tattauna a gaban sarkin. Amma abin da ya kamata mu faɗa nan shine wata tambaya da shi sarki ya masa, sai to menene ake faɗa ne kam game da matar annabin kuɗin nan, matar da ya fi so? Yana nufin Aisha, kuma yana nufi da wannan ya zagi musulunci. Kuma ka san daga cikin rawafid ne suke faɗin wannan, suna ta yaya ta cewa Aisha ta yi zina, ta yi kaza kaza da wane ne sauransu da Safwan. To ya fahimci abin da suke nufi, saboda haka sai ya ba su amsa. Ya ce ai ranka ya daɗe, yana ga wa sarkin Bizantawa kenan, ai mata biyu an musu yarfe, an jefe su da zina, an musu ƙarya. Matan nan kuwa su ne ranka ya daɗe, Maryam gyatumar Annabi Isa kenan. Sarki ba yana girmama mata ba da jama'arsa, da kuma Aisha. Ya ce to amma ita Maryam an tuhume ta da zina, sannan kuma ta zo da ɗa tana ɗauke da shi ba tare kuma da miji ba.
Ita kuma Aisha an tuhume ta da zina, sa'an nan bata zo da ɗa ba, sa'an nan kuma kowa da kowa ya san cewa tana da miji, amma dai duk ƙarya aka musu. Kun fahimci amsar? Yawwa. Yahudawa sun tuhumi Maryam da cewa mazinaciya ce, ko ba haka ba? Ya ukta Haruna ma kana
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
To, shikenan. A wurin Yahudawa su Annabi Isa ba ɗa ba ne na halal. A wurin Yahudawa Maryam mazinaciya ce. To, Nasara domin su zagi musulunci, saboda akwai wasu daga cikin gurɓatattun musulmi irin su Rawafid da suke tuhumar Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tsarkake ta, suna tuhumar ta zina, saboda haka suka kawo wannan maganar. Shi kuma da ya tashi ba da amsa sai ya gwada musu ai ga yadda abun yake. Maryam an tuhume ta da zina, gaskiya tuhuma ce kuma ƙarya ne, amma dai ta zo da ɗa kuma ba ta da miji. Wannan ko an tuhume ta da zina, kowa shaida ba ta zo da ɗa ba, kuma kowa san tana da miji. Saboda haka idan dai Maryam da irin wannan hali nata za ta zamanto matar kirki, za ta zamanto wanda suka tuhume da zina ƙarya suke, min babi aula wanda suka tuhumi Aisha da zina zamanto ƙarya suke yi. An fahimci abin?
Yanzu idan ka fahimci shimfiɗar kafin ya zo inda zai yi magana, yana so ya faɗa maka da tuhumar da 'yan Shi'a suke wa sai na Abubakar da Umar da Usman, da tuhumar da Nawasib da Khawarij suka yi wa sai na duka ƙarya ne. Sai da na Ali bai dace da tuhuma ba kowace iri mara kyau, kamar yadda Abubakar da Umar bai dace da tuhuma ba kowace iri. Kaga yanzu da waye fara buga misali yanzu?
Da Yahudawa ya fara.
Da Yahudawa, cewa wasu sun zo ko a kwadanto abin da suka ji wajen wanda suka yi da'awar musulunci suna zargin cewa matar Annabi mazinaciya ce, wal iyazu billahi. Shine sai ya ce musu maganan Abubakar Albaƙillani da ya kawo, wato ai mata ne guda biyu a duniya, kowace an yi zargin cewa mazinaciya ce. Ɗaya ta zo da ɗa ba ta da miji, ɗaya kuma tana da miji ba ta taɓa haihuwa ba. Idan za a tabbatar da tuhumar zinan ga wacce ba ta da miji ta zo da ɗa, za a tabbatar da tuhumar zina, ko ga wacce tana da miji ba ta zo da ɗa ba, wa za a tabbatar da tuhuma a kan shi?
Ke wanda ta kawo ɗa ko?
Ka lura? So in wacce ta zo da ɗa kuma ba ta da miji, tare da haka ba ta cancanci ta zama mazinaciya ba, to wacce ba ta haihu ba kuma tana da miji ita ce min babu aura, kar ta zama mazinaciya. Don haka akwai abin da ake ce masa ilzami, sarki, kana tattaunawa da mutum ba wai dan shine aƙidar ka ba, dan ka yadda ya faɗi wani abu ka lizimta masa abin da ya faɗa, ta yadda duk kowanne daga cikin guda biyu ya baka amsa bai da mafita akan wannan abu. Ina fatan sarki ka fahimci yadda ƙadiyyar ta fara.
Sai ina tare da
Ka fahimci ƙadiyyar? To ina so, haka nake so duk wanda ke saurare ya duba girman Allah akan matsalar nan, za mu kai har inda ya yi magana mutane su je. So daga nan in ka fahimci yadda tuhuma aka yi akan Nana Maryam da kuma tuhuma akan Nana Aisha duk ba su cancanci tuhuma ba, to yana so ya nuna maka da ɓangaren sai na Abubakar da in shi ake tuhuma, da ɓangaren sai na Ali da Nawasib da Khawarij ke tuhuma, duka babu wanda ya cancanci tuhuma a cikinsu. So amma bari mu ƙarasa har zuwa ƙarshe mu ji abin da shi yake faɗa.
To saboda haka in kana so ka kada banasare cikin lokaci, idan za ku tattauna da shi, ka yi masa magana da harshen Bayahudi. Duk abin da zai kushe wa Annabi Muhammad sallallahu
Kaji sarki, Yace idan za ku tattauna da Banasari, Kirista kenan, sai ya ce ka tattauna da shi da harshen wa?
A harshen
Ba Yahudu. Ka lura? Me yake nufi da ka tattauna da shi da harshen Ba Yahudi? Lokacin da yake so ya ce annabinka sallallahu alaihi wasallama ba mutumin kirki ba ne saboda wasu dalilai. To yadda fa yake da hujjoji akan annabinka, hujjojin da Yahudu suke da shi shi ma akan nashi annabin, shine hujjojin da zaka kare naka annabin. Ka fahimci kadiyar, sarki?
Okay. Na'am.
To bari mu ci gaba da jin shi a hankali mu ji.
Na'am.
Sallam na nuna cewa ba manzo ba ne. Kai kuma in za ka ɗauki irin wannan magana da Yahudawa suke faɗa kan Annabi Isa, to za ka tabbatar da cewa in dai abin da Yahudawa suke faɗa wa Annabi Isa bai hana shi ya zamanto annabin Allah ba, ko ya zamanto ɗan Allah a wurin wasu Nasara, to abin da su Nasara suke faɗa game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai hana shi ya zamanto mai ba, ya zamanto manzon Allah ne ba.
Yanzu sarki, ka fahimci kadiyar akan Sayyidina Ali? Sai da ya buga misali tukuna da manzon Allah.
Na'am.
So amma kaga duk wanda suka ɗauko odiyon suka yi ta magana, babu wanda janibin annabi ya dame shi, wanda in ma tuhuma ne na cewa ya ci mutuncin wani. Lala sarki, farko kan wa ya kamata a fara tuhumar ya ci mutuncinsa?
Kan maganan kan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara.
Kaga kan annabi ya kamata a fara ma tukunna cewa ya ci mutuncin annabi kafin a zo wanda ke ƙasa da annabi gurin daraja. Ka fahimta, sarki?
Na'am.
So amma duk masu magana akan
A cikin maganganun san ina gani shi ya ci gaba za mu gane, saboda wancan ji kamar yana tabbatar da Imam Ali munafiki ne, kaza kaza.
A Kakka damu, zaka ji. Zaka ji ai. Amma ina so farko tukunna, kaga ya ba da misali da Nana Aisha da Maryam.
Haka, wannan
Yanzu ya zo yana buga misali da wa? Da Annabi Isa da Annabi Musa da annabi mu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace lokacin da za ku tattauna da Kirista yake ƙoƙarin ya faɗi maganar banza akan manzon Allah, sai ya ce to ka ari harshen wato ba Yahudi akan shi. Ka lura?
Na'am.
Dalilan da wato Kirista zai kare kan shi a wajen Bayahudi cewa Annabi Isa annabin Allah ne, to kai musulmi wannan dalilan kai ma ya ishe ka a gurin Kirista ka kare cewa lallai annabi manzon Allah ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa tattaunawa da wani, maganar da ya faɗa min kenan, sarki.
Na'am.
Ya ce kaga da mu da ku ba mu yi saɓani ba akan duk mun yarda cewa Sayyidina Ali mutumin kirki ne. Na ce wallahi ƙwarai. Ya ce to tun da haka ne, amma yanzu akan Abubakar da Umar da Usman da ana saɓani, wai to mu saki abin da aka yi saɓani mana mu dawo abin da babu saɓani. Sai na ce to wanzu wannan fomular taka yanzu, Annabi Musa da Annabi Isa, mu ba mu yi saɓani ba cewa mutanen kirki ne, amma ɗaya ɓangaren yanzu muna saɓani da su akan manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce yanzu kaga wannan fomular taka yanzu, tunda da mu da Yahudawa mun ittifaki da Kiristoci cewa Annabi Musa mutumin kirki, Annabi Isa mutumin kirki, yanzu saɓani muke da su akan annabi, sai mu saki annabi mu kuma mu riƙe Annabi Musa da Annabi Isa?
A sam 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 sam.
Kaga bai yiwa ko?
Na'am.
So wannan shine, bari za ka ji ai shi yasa ka ga na ɗauko shi gaba ɗaya.
Sai
Kuma in na gama zan turo maka shi ka sashi a shafin gaba ɗaya.
Masha Allah.
Yadda yake ba tare da ta'aliki ba.
Su ma wa'annan rawafid, idan kana so ka gama da su cikin lokaci cikin tattaunawa, domin mu da aqidar mu Ahlus Sunna, Ali ibn Abi Talib mutumin kirki ne kamar yadda Abubakar da Umar da Usman duk mutanen kirki ne.
Sarki, ka ji abin da ya faɗa?
Ke gashi nan ya faɗa, na'am.
Ya ce mu a aƙidar mu ta sunna, Ali bin Abi Talib mutumin kirki ne kamar yadda Abubakar da Umar da Usman suke mutanen
Side ta part ɗin nan ban taba ji ba gaskiya, wannan part.
Eh, ka lura?
Na'am.
To bari mu dan dawo da shi
Su ma wa'annan rawafid, idan kana so Ka gama da su cikin lokaci, cikin tattaunawa. Domin mu da aƙidar mu Ahlus Sunna, Ali ibn Abi Talib mutumin kirki ne kamar yadda Abubakar da Umar da Usman duk mutanen kirki ne. Ko
Kaji, sarki zaki?
Na'am, na'am.
Ya ce aƙidar mu ta sunna, Ali bin Abi Talib mutumin kirki ne kamar yadda Abubakar da Umar da Usman suke mutanen kirki. Yanzu tunda ya tabbatar da cewa a aƙidar sunna, ai kaga Dr. Jalo ba shi ba ne aƙidar sunna, shi ma kafin ya zo duniya ana yin aƙidar, kuma in ya bar duniya za a ci gaba da yi ko.
Haka ne.
So kaga abin da zai karanto, wato in ba aƙida ba ce a rubuce ta Ahlus sunna, to kaga in ma ya tabbata kuskure ne, Dr. Jalo ne ya kuskure, ba aƙidar sunna ba. Ka lura?
Jalo ya kuskure, ba aƙidar sunna ba gaskiya.
Yawa, tunda shi da kansa ya tabbatar da cewa a aƙidar sunnan Ali bin Abi Talib, Allah ya kare shi da yadda, mutumin kirki. To amma bari mu ci gaba da ji har zuwa ƙarshe kamar yadda
Kowanne ne muna neman Allah ya ƙara masa yarda.
Kaji, kowanne muna neman Allah ya ƙara masa.
Kowanne ne daga cikin su babban waliyin Allah ne a wurin mu Ahlus sunna.
Kaji, kowanne daga cikin su babban waliyin Allah ne. Kenan sai da na Ali menene shi?
Waliyin Allah ne.
Kaga babban waliyin Allah ne ko?
Amma akwai wasu nawasib wanda su suke muƙabalar rawafid, su kuma a wurin su Ali ibn Abi Talib wasu suna kafirta shi, wasu suna fassaka shi.
Kayan sai ce akwai wasu mutane da ake ce musu nawasi. Akwai abin da ake ce masa, sarki, at-tafriqu da kuma al-ifrat, wato wuce gona da iri da kuma sakaci. Duka waɗannan an ta samun su a musulunci, da wannan da kishiyar wannan. Ka lura?
Na'am.
Idan aka samu wani ya zo ya ce kana da dama kai ta aikin saɓo kuma ka ce imanin ka daidai yake da imanin mala'ika Jibril da na annabawa. Ka san an same su a musulunci, sunan su murji'a. Sun ce aikin saɓo ba zai taɓa cutar da kai ba inda kana da imani. To yayin da waɗannan suka zama 'yan sakaci, to a muƙabilin su sai aka samu khawarij, su kuma suka zo suka ce duk yadda kai sabo komai kankantarsa, to kai kafiri ne, ka fita musulunci.
Na'am.
Yayin da aka samu wasu duk abin da ya faru sai mutum ya ce Allah ne ya kaddara. Da sai aka samu wasu suka ce kwata-kwata ba su ma yadda da kaddara ba. So lokacin da aka samu wasu addinin su shine zagin wa sahabban, to sai aka samu wasu mutane na wasu, su kuma sai suka kishiyanci, sai suka duba suka saboda wa kuke zagin wani, saboda wani ne, to mu kuma bari mu kishiyan wani. Kafin ci yadda abin yake faruwa.
Sai.
Amma bari mu ji.
Rawafid suna fassaka shi, khawarij suna kafirta shi ma. Kun san sun yunkuri ma kai su suka kashe shi, khawarij su suka kashe shi kamar yadda kuka sani.
Yau Abin mamaki, sarki zaki.
Na'am.
Ka san wayannan mutanen da ake ce musu khawarij, Abdurrahman bin Muljam al-Khariji shi ya zo ya kake Sayyidina Ali. Amma abin
Hawarij sai Hawarij su suka kashe Sayyidina Ali.
Khawarij. Su suka kashe Sayyidina Ali.
Na'am, okay.
Ka gane?
Na'am.
Amma yau ka duba ka gani, shin da Allah sunan wanda ya kashe Sayyidina Ali ya yi intishari cikin mutane, ya yaɗu?
A'a, sam ba sam.
Bai yaɗu ba. Sannan ka duba ka gani da Allah irin yadda gaba ta bayyana da Abubakar da Umar da Usman a cikin tsakiyar 'yan Shi'a, ta bayyana wannan gaban da wanda ya zo ya kashe Sayyidina Ali.
Na'am. To, a gaskiya ba mu jin shaka.
Ba a jin shaka.
Na'am.
So irin yadda yake faɗa, yake cewa ɗan siyasa ne ni, ɗan ci da sahabbai ne. To kaga ni ma inda nan ga dama sai in ci a'a, gaba ɗayan su ƴanci da Ahlul Baiti ne. Yasa nan na saka wannan na Abdul Halim al-Ghazi, dama ya ce al-mu'ammamu ka'inun kazzab, in dai kaga mutum da wannan rawanin kowa ya shi makaryaci ne, haka ya faɗa. So wannan shine ba bari mu ci gaba da ji.
To idan kana so wa'innan da suka maida zagin Abubakar da Umar da Uthman shine aƙidarsu, shine addininsu, to ka tattauna da su amma bisa harshen me? Bisa harshen nawasib a wannan lokaci, watakila za su shiga taitayinsu.
Kaji, ka tattauna da su bisa ga harshen nawasib. Kenan kaga akwai nawasib, akwai khawarij. Khawarij a gurin su sai da suka kafirta Sayyidina Ali, sannan wannan ya kai zuwa ga kashe Sayyidina Ali. Kenan kaga an samu wanda suke kin shi ko?
Na'am.
Abinda zai baka mamaki, ka san cewa khawarij ɗin nan su ma sun dogara da ayoyi da hadisai ne wajen cewa Sayyidina Ali ba musulmi ba ne, wal iyazu billahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To abin da yake nufi, kamar yadda ka ji a can baya ya ce ka tattauna da harshen wato ba Yahudi sanda za ka tattauna da Kirista zan lokacin da zai taɓa mutuncin Annabi. Ka lura?
Na'am.
In ka fahimta za ga yana maganan ma'ana dalilan da wa'annan suka dogara da shi shine za su taɓa wane, to kai amfani da wannan dalilin don kare kaza. Ina fata ka fahimta sai.
Na'am.
Amma bari mu je, za a fahimci abin yadda yake.
Okay.
Misali, nawasib da muka ce suna ɗaukan Ali ibn Abi Talib fasiki ne, saboda haka ba sa ɗaukansa adili. Ka tambayi su rawafid, ka gaya musu, ka ce ya ku rawafid da kullum ku kuke ta tsalle, kuke a zaune a tsaye, har kuke ƙoƙarin ma ku fifita Aliyu kan Annabi wani lokaci. Kullum Ali, kullum Haidar, kullum kaza, kullum Husaini, wane ne kaza, abin nan jinin Husaini, an yi kaza a Karbala, an yi wane ne. Ka tambaye su ka ce menene hujjar ku ce kam akan cewa Ali ibn Abi Talib yana da imani? Ku ga mana hujjar. Ba za su iya baka wata hujja ba takamimmiya. Tambaye su menene hujjar ku ku rawafid na cewa Ali ibn Abi Talib mai imani ne? Ba su da wata hujja takamimmiya da za su kawo face hujjar nan ta zamanto ita ce hujjar imanin su Abubakar da Umar da Uthman da sauransu min babi aula. Domin idan suka ce hujjar mu ita ce ai tawaturin imanin Ali ibn Abi Talib, ma'ana kowa san cewa mumini ne da kuma yawan ibadarsa. To nawasib suna ya ba su amsa ce a in dai tawatur ne labarin imani, to ai labarin imanin Abubakar da Umar da Uthman su ma duk mutawatirai ne, da su Muawiya da su Yazidu da Abdulmalik da sauransu. Amma kuma ku kuna kafirta su, kuna kafirta Muawiya, kuna kafirta su Yazidu da su abin nan Abdulmalik, duk kuna kafirta su. Saboda haka in dai tawaturi ne, labari ne kawai, in haka ne ai hujjar ku ba ta sama da hujjar mu, mu da mu ko da muke fasikantar da Ali ibn Abi Talib ko muke kafirtar da shi. Kuma idan ma maganan tawaturi ne na yawan jama'a su yadda da imanin wane, to wanda suka yadda da imanin Abubakar da Umar da Usman su suka fi yawa. Ko yanzu ma ba ku fahimci haka ba? Ka dubi duniyar Ahlus Sunna, sa'an nan ka dubi duniyar mai rawafi. In a yawa ne ba za a kamanta su da me? Da Ahlus Sunna ba. Yawwa. Idan sun ce a to yanzu wannan hujjar dai mun yi daidai da ku a nan, to ba wannan ba. Hujjar mu na imanin Ali ibn Abi Talib shine irin yabonsa da ya zo cikin Alƙur'ani. Nan ma nawasib suna iya ba su amsa su ce da su a'a, ayoyin Alƙur'ani ai ba suna, ba su kira sunan kowa ba, su dai sun yi maganan muhajirun ne, su yi maganan ansar, ba su kira sunan Ali ba kamar yadda ba su kira sunan Abubakar da Umar ba. Saboda haka in haka ne, idan har sun wannan ayoyin sun ɗauki Ali ibn Abi Talib zai iya shiga a matsayin mai imani, su ma Abubakar da Umar da Usman za su iya shiga min babi aula. In kuma kun fidda Abubakar da Umar cikin wannan umumin, To mu ma sai mu fidda Ali cikin wannan umumi, dukan mu kenan mu zamanto mun yi daidai, mun yi kunnen doki. Idan kuma suka ce to lalle kam yanzu ba sunan Ali a Alƙur'ani, maganar tawaturi ma kuma ku kun fi mu yawa, saboda haka mu yanzu hujjar mu ta imanin Ali ibn Abi Talib cewa shi mai imani ne, shine irin yadda Annabi ya faɗi falalarsa cikin hadisai. Nan ma nawasib sai su ba su amsa ce a to yanzu a cikin hadisai falalan Ali ne kawai ya zo, babu falalan Abubakar da Umar da Usman? Akwai su.
So sarki, in ka fahimci maganar da yake yi, yana magana ne cewa dalilan da fa 'yan Shi'a suke dogara da su cewa sahabban Annabi mutanen banza ne, wannan dalilan kuma su ne wasu suka dogara da su suka ce sai da na Ali ga matsayinsa ba. To dalilan da za su bayar gurin kare Sayyidi Ali su ne kuma dalilan da kuma za su kare Abubakar da Umar da Usman. Ka fahimci matsalan? Ba yana magana ba ne a matsayin wannan ita ce aƙidar shi ko aƙidar sunna. A'a, wannan shine abin da amma za ka ji shi har zuwa ƙarshe.
A cikin hadisai kuma wa'innan sahabban da suka ruwaito falalar Ali ibn Abi Talib sun suka ruwaito falalarwa Abubakar da Umar da Usman. Idan har maƙaryata ne, to sai a ƙaryata ruwaya su game da Alima, idan har za a ƙaryata ruwaya su game da Abubakar, tunda duk sahabban ne, ba wasu ba ne, mutane ne jinsi guda iri ɗaya. Ba kuma inda hankali zai kama, ba kuma inda za a ce shari'a dai a shari'ar masu hankali a ce kai kan masu shaida sai lokacin da suka faɗi abin da kake so ne kawai za a ce musu zo masu gaskiya. Ba a faɗin haka a gaban alƙalai, babu wannan. Misali yanzu yana daga cikin yabon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Abubakar cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2382, Annabi yana cewa inna amanna nasi alayya fi malihi wa suhbatihi Abu Bakrin, walau kuntu muttakhizan khalilan lattakhastu Aba Bakrin, walakinna ukhuwatul Islam la tubqayanna fil masjidi khawkhatun illa khawkhata Abi Bakrin. Wannan hadisi ne na Muslim. Ali yana da irin nasa yabon, Umar yana da irin nasa yabon, Usman yana da irin nasa yabon. Allah na cewa wanda dukiyarsa ta fi amfana ta da kuma abokantakansa, babu da abokantaka da shi kenan, babu kaman Abubakar. Na fi amfanuwa da dukiyar Abubakar cikin dukkan sahabban da nake tare da su, na fi amfanuwa da abokantakan Abubakar daga cikin duk sahabbai da nake tare da su. Kuma walau kuntu muttakhizan khalilan, da zan riki badadi, la takhastu Ababakrin, da sai riki Abubakar. To amma ni badadin Allah ne, saboda haka babu wani a duniyan nan da zan ce shi badadi na ne. Allah kuma ya keɓantu da wannan. Walakin ukhuwatul Islam, sai dai ɗan'uwantaka take tsakanina da Abubakar. Amma inda za a ce zan riƙi wani in ce shi khalili na ne cikin sahabbaina, to da Abubakar zan riƙa. Saboda haka la tubqayanna fil masjid, nan masallacin nan nawa, tunda kun san masallacin Annabi gidajen sahabbai ne suka kewaye shi. To da akwai kusfa kusfa da gidan kowa, ba sai ya zo ba main road abin nan door ya shiga ba. Saboda haka Annabi ya ce duk a tuttoshe kusfofin sai kusfar Abubakar. Wannan duka wata kima ce ta Abubakar wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To idan Rawafid suka sake cewa to ai mu abin da ya sa Aliyu ya zamanto shine mai imani, Abubakar da su Umar sauransu ba su da imani, domin akwai nassi akan imamarsa, jagorancinsa ko karɓan kilafarsa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Akwai nassi, muna da nassoshi.
Nan ma Nawasib za su ba su amsa ce, a mu ma muna da nassoshi. Kun san Nawasib sun ba suna nassoshi akan Abubakar shine khalifa bayan Annabi.